Naira miliyan 50 rahotanni suka tabbatar an biya kafin barin Anas da iyalansa shaƙar iskar 'yanci. Matashin ɗan kasuwa da aka yi garkuwa da shi, Anas Amadu, tare da matarsa mai ɗauke da juna biyu, Halimatu, da 'yarsu mai kimanin shekaru 2, sun koma gida daga hannun masu garkuwa da su. Wani makusancin waɗanda abin ya shafa da ya nemi a ɓoye sunansa ya tabbatar da sako su a daren Laraba bayan kwashe kwanaki 21 a hannun waɗanda suka yi garkuwa da su. Ya ce ba zai bayyana inda aka je aka ɗauko su ba saboda dalili na tsaro, kamar yadda Daily Trust ta ruwaito. A ranar 26 ga watan Agusta ne aka yi garkuwa da iyalan a gidansu da ke unguwar Filin Kanada da ke cikin ƙwaryar Katsina. Da farko masu garkuwar sun buƙaci da a biya Naira miliyan 600 kuɗin fansa, daga bisani suka mayar da shi Naira miliyan 100 a ranar 3 ga watan Satumba, kafin daga ƙarshe suka amince da Naira miliyan 50 wanda aka biya aka sako su. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.